Kun gane, curious guys? Na jima ina son yin magana akan wannan abun, amma no care to any other Hausa rap musician. Amma magana na domin Allah, idan baka da ilimi, irin baka aiki akan IQ tough, ba lalle ne ka ce za ka yi DJ AB, balantana har ka ji daɗin waƙan shi, balantana kuma har ka fahimci abun da yake nufi ba. A Turanci akwai wani abu na kira shi da suna figures of speech. Banda part of speech, noun, pronoun, verb, adverb. Akwai figures of speech irin su simile, metaphor, oxymoron, personification, paradox, akwai su sarcasm, akwai su onomatopoeia, irin su hyperbole da dai sauransu gabaki ɗaya. To yawanci shine irin abun da DJ AB yake amfani da shi a cikin wakan shi. Idan ka lura kalli wakan shi, yana da ma'ana guda biyu ne, kuma duka wayannan ma'ana guda biyu sun ba da sense ga abun da ake nufi a cikin wakan, kuma sun yi relating, ma'ana suna da alaka da verse, ma'ana da abun da ya zo a baya. Ni ban cika cin waƙoƙin Hausa ba, amma ka zo DJ AB, tsarawa nake yi. Ba don komai ba, saboda yanda yake zuba lines nashi. Ni ina gani kamar yana outdoing na kanshi, saboda yana yin abun da ba ma lalle ne ya appreciate na wannan effort ɗin ba. Kamar yanzu misali wakan Babban Yaya da ya kusan shekara 8, ina ga 2016 zuwa 17 ne ko, amma na ga sai yanzu ne wani daga cikin, ba ma namu na nan ba ne a arewacin Najeriya, wani daga kudu ne ma ya ɗauki bidiyon tukunna ya posta, yana ƙara jin wayannan verse ɗin kafin nan ma ni nake ɗan gane wasu sauran abubuwa. Sai dan kuma sai na je na kalli interview su da suka yi da Feezy, sai na ga cewa kai, a nan fa ana spitting na verse. Cewa ba yayi "I'm on fire like a show."
Kaga show ɗin na ya rame da show ɗin baya.
To ai ni ban ma taɓa sanin wannan show ɗin bayan kan bala'i. Kai
Kuma daman abun da yake kan show menene? Fire ne. Sai ce gashi an zo a kalli gwani, amma ya zo kuma daidai da lagwani, abun da ake sawa a cikin show ya ba da wuta ɗin. Kai, waƙar shi da ya suke nan kusa kusa ma na ba su so da ya ce yana mai da rappers atamfofi. Rapper ma daman a kalman, wato jargon rapper ma dama yana nufin zani ne. Sai ya ce yana mai da rappers, sannan kuma rapper kuma again yana nufin mawaki ne mai yin wakan gambara. Sai ya ce muna mai da rappers atamfofi. Kuma wannan fofi ɗin ya zo daidai da sai in ka je kana jin waƙar shi, sai in ka je kana jin waƙar shi, bar wasa.